Ƙirji da kanka, ka dogara da Allah, ka dogara da kanka, kar ka dogara da mutum. Sirrin da nake son bayar yanzu, jaririyan kaza wanda aka ƙyanƙyashe yanzu da ɗanye-ɗanye, ba ta fara cin abinci ba, yankawa za ka yi saboda abu mai rai. Idan ka yanka, ka farka ciki da hanjin da yanayin gashin duka ka shanya. In ya bushe, ka daka shi ya yi laushi sosai. Jaririn kaza fa, idan ya yi laushi sosai, ba ka shanya ba, me za ka nema? Mai gida, ni ne zan gaya ma abun da idan kai niyya, in ka yi shi zai yi. Za ka nema tsofon kalangu, ba ana dukan kalangu ba, fatan ya fashe sun jefar, wannan fatan za ka nema. Idan baka samu ba, ka nema fatan shaniya, amma fatan shaniya ja, fatan shi ko da ɗan kaɗan ne, ba ana ganda da shi ba? To wannan ba ganda za ka yi da shi ba, aka ɗauki almakashi ne ka yayyanka, ka daka shi shi ma, sai ka kwaɓa da wannan jaririn kazan da ka busar ka daka. Mai gida, ba kuɗi kake so ba, jama'a su taru a wurinka kake so ba, ka samu ko ina walwala ba, ka faɗa. In ka fara zuba wannan a wuta, za ka ga ikon Allah. Kar ka ce na yi maka, kar ka kira ni don wannan, don za ka kashe kuɗi da yawa. Ka yi wa kanka. Sirrin gaba ɗaya na baka. In ka so ka rubuta ka ajiye, in baka so ka bari mana. Babu lele ba dole. Ba na son naka. Kuma ko ka bani kuɗi, ba zan ce ma na gode ba. To ka bar kuɗinka wajenka. Ubangiji abin da ya bani ya ishe ni. Ina tare da Ubangiji fa, mai gida. Ba abin da za ka iya. Ni ne Mohammed. Idan na amince, zan yi maka abu mai kyau. In na ki, ba mai sa ni. In na so, idan har na son yin abu, in na roki Allah, yawanci yana yiwa. Ba fariya ba nuna kai ba fa. Yanda nake gaya maka haka, haka nake. Kar ka ji daɗi, kar ka so, kar ka ma ji daɗi, na faɗa. In za ka iya yin wani abu mu zuba. Na ga za shafe sunanka a cikin mutanen tuni. Mu bar jaririn kaza. Me zan baka? Kashin rago. Cinyan rago yana da wani kashi gajere. Za ka ga kan babba. Wannan iya wannan kashin. Za ka cire babban kan ne kawai guda biyu. Na gefe nan da na gefen can. Kashi, kundin kashi guda biyu ne za ka nema wuri turmi ka daka shi ya yi laushi sosai. Idan ya yi laushi, me za ka yi da shi? Ba sha za ka yi ba, shafawa ba. Za ka zuba ƙwarya ne. Idan ka gama komai naka, za ka fita kasuwa, sai ka wanke kafafuwanka da ruwan wannan, sai ka fita kasuwa ka gani. Mai gida, za ka ga ikon Allah. Kuɗi ko ta ina. Allah zai aiko ma mutane ne, in sun zo za ku daidaita. Kafafuwanka duka biyu, hagu da dama, dama da hagu duka za ka wanke, ban da hannu. Kafafuwanka kawai za ka wanke da ruwan kashin, sai ka tafi. Idan ka fara wanke ko ya kare, za ka nemi wani ka yi da kanka, tabbas na tabbatar. Bancin wannan, ɓargon shanu wanda yake cikin kashi, kashin shanu, ka cire ɓargon ka narkar. In ka narkar da shi ya narke, in ka narkar da shi ya narke, akwai wani ƙwaro ana kiran shi malam buɗe takarda. Farin za ka nema, saboda suna da kaloli da yawa. Fari sol nashi za ka nema guda biyar, sai ka kashe ka haɗa da wannan ɓargon shanu. Ka zuba turare wanda zai ma kamshi, ka ringa shafa, mai gida. Wannan sirrin ba za ka ji a bakin wani ban ba ni ba.